Assalamu alaikum warahmatullah. So bayan mutum ya kammala yin registration da wannan Buy Trade ɗin, wannan exchanger ɗin, zai zo nan wurin asset. In ya zo ya taɓa wurin, ga abun nan da suka bashi total, gashi a nan gurin. Shine 100 BTT ɗin nan. Shine coin ɗin nasu, airdrop ɗin da suke badawa. So in mutum yana son ya yi KYC, zai zo nan home. Mu dawo home. Idan muka zo home, mu duba daga nan sama, ga daidai wurin wannan ɓangaren hagu daga sama, daidai wurin kamar wannan fuskar wannan ɗan karen haka, in muka taɓa zai kawo mu nan. So ga wurin security center, nan wurin za a shiga. In aka shiga, idan mutum yana son ya canza login password ɗin shi, nan wurin zai shiga. Idan mutum amma in bai buƙata, shi ke nan. Daga nan sai nan wurin phone password, password ɗinka na withdrawal password ɗinka, ma'ana wanda duk sanda za ka yi withdraw za a tambaye ka shi. Sannan sai nan wurin certified phone number. Shi ma wurin phone number ɗinka za ka shiga idan kana buƙatar wato ainihin kai modifying shi abin nan phone number ɗin naka. If kuma wanda ka sa kai registration da shi, shi ke nan ya wadatar da kai. Sannan sai wurin verified email, wurin yin verifying na email ɗinka. To daga nan in ka iya aiki da Google Authenticator, shi ma za ka iya seta shi, gashi. Sannan sai kuma nan shine asalin bayan da ka gama ciccike nan ɗin sama. So wurin real name verification, in ka shigo nan wurin za ka taɓa, za ka zaɓi ƙasar da ka fito. Bayan ka zaɓi ƙasar da ka fito, sai ka sa real name ɗinka a nan gurin. Suna biyu ko suna uku kake da shi a jikin katin da za ka yi aiki da shi wurin yin KYC ɗin. So sai kuma nan ID number ɗin, number da ke jikin katin naka. Sai ka yo ƙasa nan. So nan wurin in ka taɓa, dama ka ɗauki ID card ɗin naka hoto, kana da shi a folder ka. Sai kuma nan wurin dama kuma ka yi hoto. Yi maka hoton za a yi ID card ɗinka a hannun hagu, a hannun dama naka, hannun dama. Sai kuma hannun hagu shine za ka samu wata farar takarda ne a hannunka. Ka riƙe ta, sai ka rubuta Buy Trade a jikinta da rubutun biro. Sai ka sa date na ranar da za ka yi wannan KYC ɗin. So shi ke nan in ka sa, sai ka riƙe ta ita kuma da hannunka na hagu. To sai wani ya ɗauke ka hoto. Ya ɗauke ka hoto, sai ya zama akwai shi a kan wayarka. Ka yi saving a wata folder. So sai ya zamanto in ka zo ka taɓa nan za ka yi uploading, sai ka je ka yi selecting daga album ɗinka. Haka shi ma nan in ka zo ka taɓa, za ka zo ka yi selecting, shi ke nan sai ka zo ka yi accepting terms and conditions ɗinsu. So daga nan sai ka taɓa wurin confirm submission. So zai tafi. To haka ake yin KYC. Kana kammalawa ka yi KYC, saboda in ba ka yi KYC ba, ba zai yiwu ka shiga, ka yi shige da fice na dukiya ba a cikin ita wannan exchanger ɗin. Yana da kyau kuma mutum yana aiki da wasu exchanges ɗin kar ya raina wannan airdrop ɗin. Domin exchanger ɗin tana da kyau kuma za ta yi rana. Kuma kamar yadda mamallaka asusuna daban-daban ne na banki suke da shi, banki kaza da banki kaza da banki kaza. Kowanne yana da ranar shi. So shi ma haka waɗannan exchanges ɗin. Kana da wannan, kana da wannan, kana da wannan. Ga market, ga wurin trading. Saboda haka exchanger ce wacce ita ma ɗin za a iya amfana da ita, Buy Trade. Haka duk wanda bai yi register ba, yana da kyau ya yi registration, shi ma ya zama ana yi da shi. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu sa'a. Lalle in ka yi register za a baka wannan airdrop ɗin na BTT, shine coin ɗinsu. Yanzu haka guda 100 bai wuce $1.60 ba, gashi. So amma kar kai mamaki nan gaba ka ji ana cewa ya kai.